Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Za ku saurari tafsirin Qur'ani mai girma daga bakin Sheikh Malam Mustapha Abu Musab da mai ja masa baki Malam Jafar Babangida. Ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kawo wannan lokaci domin ɗora tafsiri na Ramadan da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka. Muna 5 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 2, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har yanzu dai, ko jiya mun fara wannan sura mai albarka, Suratul Juma'a. Mun buɗe wannan sura, mun fara ta har mun kai aya guda 4 a cikin wannan sura da muka karanta. Insha Allah a yau za mu ɗora tafsiri a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Juma'a, daga aya ta 5 a cikin wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani akan cewa da abin da yake cikin sammai da ƙasa yana tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, al-Malik al-Quddus al-Aziz al-Hakim, wanda shi Allah shi ya aiko a cikin ummiyai manzo daga cikin su wanda yake karanta musu ayoyinsa kuma yana tsarkake su, yana sanar da su littafin Allah Alƙur'ani da kuma hikima shine sunna, wanda tabbas sun kasance kafin wannan lokacin a cikin bata wanda yake mabayyani. Wasu kuma daga cikinsu ba su haɗu da su ba, sai dai ba su haɗu da su wannan sahabban kamar yadda muka ji Allah shi mabuwayi ne kuma mai hikima. Wannan falala ce ta Allah yake ba da ita wanda ya so. Allah ma abocin falala ne mai girma. To sai Allah ya ce matsalul lazina humilut Taurata, misalin waɗanda aka ɗora musu littafin attaura su yi aiki da shi, shine humilu, misalin waɗanda aka kallafa musu, aka ɗora musu, aka wajabta musu littafin attaura su yi aiki da shi, sun lam ya hamiluha, sannan ba su ɗauke ta ba sun yi aiki da ita, sai aka ce kamar salil imari, kamar misalin jaki ne ya hamilu asfaran da yake ɗauke da tarin littafai wanda bai san muhimmancin su ba, bai san abin da yake ɗauke da shi ba. To kamar misalin jaki ne. Bi'sa masalil qaumil ladzina kazzabu bi ayatillah, turda mutanen da suka ƙaryata ayoyin Allah, shine ya munana tur da su waɗannan misalin mutanen da suka ƙaryata ayoyin Allah. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shiryar da mutane wanda suke azzalumai. Kul, ka ce ya ma'aikin Allah, ya ayyuhal ladzina hadu, ya ku waɗanda kuke Yahudawa, in za'amtum, idan kuka riya cewa annakum awliya'u lillahi, ku ne masoya Allah, ma'ana wanda suke na hannun daman Allah, wanda suke na kusa da Allah, min dunin nasi, kuma bayan mutane, fatamannawul mauta, to ku yi kwaɗayin mutuwa, ku yi fatan mutuwa, in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya cikin wannan da'awar taku da kuka ce wa qalat yahud laysat nasara ala shay wa qalat nasara laysat yahud ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Sannan kuma tan suka ce wa qalat yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Kaga sai aka ce da qul ya ayyuhal ladzina hadu, kace ya ku waɗanda kuke Yahudawa, in za'amtum annakum awliya'u lillah, idan kuka riya cewa ku masoyan Allah ne, min dunin nas, kuma bayan sauran mutane kun fi su falala da girma a wajen Allah, to in gaske ne fatamannawul mauta, ku yi fatan mutuwa, ku yi kwaɗayin ku mutu mana, ku je ku haɗu da masoyin naku, in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya cikin da'awa. Sai Allah ya ce wala yatamannaw lahu abada, ba za su taɓa yin kwaɗayinta ba da fatanta har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu su gabatar na sharri da munanan ayyuka. Shi yasa a can aka ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin a Bakara. To sai aka ce a nan wala yatamannawnahu abadan, ba za su taɓa yin kwaɗayinta ba da fatanta har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne ga mutane a zalimai. Qul, ka ce ya ma'aikin Allah, innal mauta allazi tafiruna minhu, hakika tabbas mutuwan nan da kuke mana kuke gujewa daga gare ta, fa innahu mulaqikum, to lallai ita sai ta haɗu da ku, sai ta cin muku. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko shine wannan. To shine qul innal mauta allazi tafiruna minhu, kace haƙiƙa wannan mutuwar da kuke gujewa daga gare ta, fa innahu mulaqikum, to lallai ita tabbas sai ta haɗu da ku, ta ɗauke ku. Summa turadduna ila alimil ghaibi wa shahada, sannan a mayar da ku zuwa masanin gaibi, masanin ɓoyen, ma'ana ɓoyen al'amari kenan, wa shahada, da kuma al'amarin da yake na fili. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ba ku labarin abin da kuka amana kuka kasance kuna aikatawa a duniya. To a cikin waɗannan ayoyi Allah maɗaukin sarki yana faɗa da'iman koyaushe ga su Yahudawa wanda aka ba su littafin Attaura, aka ɗora musu aiki da ita, su yi aiki da ita, aka wajabta musu, to amma ba su yi aiki da Attaura ɗin ba. Sai aka ce to misalin su kamar misalin jaki ne da yake ɗauke da tarin littafai, bai san menene yake cikin littafan ba. To haka suke su, bai san mahimmancin sa ba, bai san menene saƙon da yake cikin littafan ba. To misalin su kamar haka ne su waɗannan bayan Allah. Yana ɗaukar dai kama a matsayin kayan shi ya ɗauka jaki, in ka ɗora masa ko gwal ka ɗora masa, ai bai san mahimmancin sa ya ji nauyi dai kawai, bai san mahimmancin abin da ya ɗauka. Zai ɗauka dai zai ji nauyi, bai san abin da yake kansa ba. To misalin waɗancan ma'abota littafi wanda aka ba su littafi da su kiyaye shi aiki da shi lafazinsa, amma sun haddace lafazin ba su fahimci abin da yake cikin wannan saƙon mabalantana su aiki da shi. To kamar misalin jakin da yake ɗauke da tarin littafai, sai dai sun yi tawilin wannan littafin, sun juyar da ma'anoninsa, sun caccanja shi mummunar canjawa daga halin littafin Allah, sun canza shi kamar Bible kenan ko shi ɗin kenan. To kaga ai sun caccanja shi, za a ce an canja New Testament ko an kawo, an samu canji wannan shekara, an shigo da kaza, an cire kaza. Sun ba lam yahmilu ha kenan, yuharifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hawan mimma zukiru bihi, suna canja kalmar Allah daga bigiranta, sun canza da yawa daga cikin abin da aka wa'azantar da su. To shine sun ba lam yahmilu ha din, suka caccanja littafin ba su yi aiki da shi ba. To kamar misalin jaki ne da yake ɗauke da tarin littafai. Shi yasa a can Allah ya nuna cewa ba sa taɓa fahimta, ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Su ɗin kamar dabbobi suke, kai bari ma sun fi dabbobi bacewa, sun fi dabbobi lalacewa. Ulaika humul ghafilun, Allah ya ce domin su gafalallu ne. Domin su dabbobi Allah ya ba su a wannan kai mutane, dan adam Allah ya ba shi tunani da hankali wanda zai iya tunanin abin da yake na gaskiya, amma su dabbobin ba a ba su hankali ba, ballantana su yi tunani. To shi yasa aka ce kai ulaika kal an'ami bal hum adall, kamar dabbobi suke, sai dai sun fi dabbobi ma lalacewa da bata. To shi yasa aka ce a sun lam yahmiluha ka masalil himari yahmilu asfara bi'sa masalil qaumil ladzina kazzabu bi ayati llah, tir da misalin mutanen da suka ƙaryata ayoyin Allah. Wallahu la yahdi al zalimin, Allah baya shiryar da mutane, kura rage ko amul, Allah baya shiryar da mutane wanda suke azzalimai. To kaga a nan da aka ce bisa masalil qaumil ladzina kazzabu bi ayati llah wallahu la yahdi al zalimin, ana nufin su ne mutane azzalimai kafirai ke. To shi yasa ya zo a cikin hadisi, wanda hadisin a cikin Musnad daga manzo Allah, hadisin Ibn Abbas yake cewa manzo Allah ya ce man takallama yawmal juma'a wal Imamu yakhutubu fa huwa kamathali himari yahmilu asfara.
Wallazi yaqulu lahu ansit laysa lahu juma'a. Wannan hadisi mahallin shahid aka ce wanda ya magana a ranar Juma'a lokacin da liman yake huduba, to shi kamar misalin jaki ne da yake ɗauke da tarin littafai. Wallazi yaqulu lahu ansit laysa lahu juma'a. Wanda ya ce da shi kayi shiru, to shi ba shi da sallar Juma'a, ba shi da ladan sallar Juma'a. Mahallin shahid kamar salih himari ya hamil asfara, shine mahallin shahid. To sai aka ce bisa masalil qaumil ladzina kazzabu bi ayati llah wallahu la yahdi al qauma zalimin, ko wallahu alimun bizalimin. Anan Allah masani ne ga mutanen da suke azzalimai. To sai aka ci gaba da cewa qul ya ayyuhal ladzina hadu, kace ya ku waɗanda kuke Yahudawa, in za'amtum annakum awliya'u lillah, idan kuka riya cewa ku ne masoyan Allah, min dunin nasu, kuma bayan sauran mutane kun fi su matsayi, to fatamannawul mauta, ku yi fata da kwaɗayin mutuwa, in kuntum sadiki, idan kun kasance masu gaskiya cikin wannan da'awar taku. Sai Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su taɓa yin kwaɗayinta ba har abada saboda abin da hannayensu suka gabatar. Ana nufin abin da suka aikata na kafirci da zalunci da fajirci, to dalilin wannan ba za su kwaɗayin su mutu ba. Wallahu alimun bi zalimin. Shi yasa a can a Bakara Allah yake cewa qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bi zalimin. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min allazina ashraku. Sai aka ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'mal. Aka ce ka ce da su ya ma'aikin Allah, idan ya kasance gidan lahira, ma'ana lahira ta zamto ta keɓance ku ne, ta keɓance ku kaɗai a wajen Allah, ku kuke da matsayi da girma kuma bayan sauran mutane an keɓance ku, to ka ce da su su yi fatan su mutu mana don su je wannan lahira su samu matsayin da yake a wajen Allah, in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya a cikin wannan da'awar taku. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Allah ya ce ba za su taɓa yin fatanta ba, ma'ana ba za su taɓa yin kwaɗayin wannan mutuwa ɗin ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ya gabatar. Wallahu alimun bizalim. Allah masani ne ga mutanen da suke azzalimai. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka same su su ne mafi kwaɗayin rayuwa ta duniya fiye da sauran mutane. Wa min allazina ashraku, har fiye da waɗanda suke mushrikai, su Yahudawa sun fi su kwaɗayin su rayuwa a duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Ɗaya daga cikin su zai yi fata da kwaɗayin a ce a bashi shekara 1000, inda za a bashi zai fatan a bashi haka. To amma hakan ba zai nesanta shi daga azaba ba, dan an bashi wannan shekara 1000, ƙarshe ya zo ya shiga wutar. Wallahu basirun bima ya'malun. To shi yasa ana aka ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. A wannan ya kasance dama daga cikin ɗabi'ar Yahudawa, suna iya pretending ɗin abubuwa su nuna cewa ai su suke da kaza, su suke da kaza, su suke da kaza. Shi yasa Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Idan suka yi jayayya da kai ya ma'aikin Allah bayan abin da ya zo maka na ilimi, to ka ce da su ku taho mu kirawo ‘'ya'yanmu da ‘'ya'yanku da matanmu da matanku da kawunanmu da kawukanku. Saboda haka sannan sai mu zo tsine la'anceceniya, ma'ana tsinene shine a tabawul ko naftahil din mubahala, a zo a yi la'anta cewa fa la'anatullahi alal kazibin, la'antar Allah ta tabbata akan wanda suke masu ƙarya. Mu da ku, ku kirawo matan da 'ya'yanku Da kawunan ku, mu ma duk mu kirawo namu, a zo a taru, a zo a yi mubahala, a ce Allah ya la'anci duk wanda yake ƙarya akan wannan da'awa din. To ba su ba a wannan lokaci, ba su yi mubahala din ba. Qul man kana fi dalalati falyamdud lahu rahman madda. To haka ɗabi'ar su take. Qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Abu Jahal, Allah ya la'ance shi, yake cewa ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin Ka'aba. To da ya gan shi sai ya ce zai je wajen Annabi, ya je ya same shi a wajen wannan Ka'aba din, ya je ya taka wuyansa, wal iyaz billah, ya kada shi ya taka wuyansa. To sai manzo Allah ya ce da ya matso ya taho kusa da ni, to lallai da mala'iku sun wabce shi, duk wanda suke raye kuma sun gan shi, sai sun masa gunduwa gunduwa a lokacin da za su kama shi. Saboda haka amma bai aikata wannan ba. Sai aka ce al-yahudu walau anna al-yahud tamannaw al-mauta lama atau wa ra'aw maq'adahum minan nar, maqa'idahum minan nar. To sai aka ce Yahudawa da sun kasance masu kwaɗayin mutuwa ne, to lallai da an nuna musu mazauninsu na daga abin da yake a lahira. To amma ba su yi wannan ba. Aka ce ku fito a yi mubahala, ba su fito an yi mubahala ba, saboda wannan sun kasance ba su da gaskiya a cikin da'awar tasu. To sai Allah ya ci gaba da cewa kul innal mauta allazi tafiruna minhu, kace hakika wannan mutuwar da kuke, ma'ana kuke gujewa daga gare ta, fa innahu mulaqikum, to lalle tabbas sai ta haɗu da ku mutuwa din. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una. Malakul maut zai zo ya ɗauki rayukan ku ya mai da ku zuwa ga Allah madaukakin sarki. Domin mutuwa gaskiya ce, duk yanda kake gujewa mutuwa wata ran sai ta haɗu da kai. Kamar yadda Hausa suke cewa in kere na yau zabo na yau, wata ran za a haɗu ko dole ne. Duk kwana-kwananka, duk gudunka, wata ran sai ta zo kanka. Ana ɗaukar wani a kai shi da kai kabari, a haka kabari a binne shi, a ɗora shi akan makara, ku je ku dawo, wata ran fa sai dai a ce kai aka kai, sauran mutane sun dawo. Fa innahu mulaqikum, an ce innahu, tabbas ita wannan mutuwa sai ta haɗu da ku, sai ta ɗauke ka. Saboda haka shi yasa aka ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya ma'aikin Allah, kai fa mai mamaci ne, ma'ana mai mutuwa ne, haka su ma sai sun mutu. Saboda haka da wani zai dawo mutu da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakira. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba face manzo ne wanda manzanni suka gabace shi kafin zuwansa. Yanzu idan ya mutu ya bar duniya ko aka kashe shi, sai ku juya da akan digadan ku ja da baya. To wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juya da baya akan digadigansa ba zai cutar da Allah da komai ba. Dan annabi lokacin da wannan ya faru shine a sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu baya nan, ya dan je unguwa. To sai manzo Allah ya bar duniya a lokacin Allah ya ɗauki ransa. Sayyidina Umar ya je gan shi, mutane an ɗimuwa, ana cikin ɗimuwa, ana ta kuka. Ya zo ya tara mutane a masallaci ya ce kai, duk wanda ya ce Annabi Muhammad ya bar duniya sai na sare kansa, sai dai uwarsa ta haifi wani. Mutane suka shu suna ta kuka. To sai da na Abubakar ya dawo daga unguwar da ya je, sai ya ga mutane a cikin yanayi, aka ce ga yanayin da ake ciki. Sai ya shiga cikin gida, tunda gidan yarsa ne dama, na Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma a ɗakin ta, tunda ta ce mata baina haƙinati wa zakinati. Wannan falala ce, su annaba inda suka mutu ana ake binne su, ba a fitar da su a kai su wani waje. Ɗakin na Aisha shine rauda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana aka binne shi, a nan za a binne shi. Dama shine ka'ida annabawa, tsakanin kafaɗinta da hannayenta manzo Allah ya bar duniya, take alfahari da wannan, tana jiyarsa. Ya shiga ya ce ɗifta hayyan wa mayitan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai tuna Abubakar ya ce ɗan shi kake ya makin Allah, kana raye haka ma bayan ka bar duniya ɗan shi kake. Ya ce lallai mutuwan nan dai mutuwa guda ɗaya ce kuma ka yi ta.
Wannan ya tabbata alƙawarin Allah ne, sai ka mutu, kuma gashi kai wannan. Ya fito masallaci, ya hau kan mimbar, ya samu mutane ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Sai mutane suka dawo hayyacin su, sun manta da aya kwata kwata. Sayyidina Abubakar ya manta da ita, a Sayyidina Umar da sauran al'umma sai suka ji kamar sannan aka saukar da ayar, sun dawo hayyacin su, suka tabbatar da cewa aya ta tabbatar da manzo Allah zai bar duniya. To ga lokacin yayi, sai duniya ta yi duhu, duniya ta ɗimauce. Tun daga lokacin ba ta dawo daidai ba har yanzu. Lokacin da ya shiga garin Madina, haske ta garin Madina. Haihuwarsa ma da aka yi, lokacin da aka haife shi a Makka, musurin Sham gaba ɗaya haske suka kama gidajen Sham. Wani haske ya fito daga gaban mahaifiyarsa ya haska duniya, ma'ana ana nuna cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin kenan. Haske ya zo muku daga wajen Allah kenan da littafin mabayyani, sallallahu alaihi wasallam. Da ya shiga Madina haske ta, da aka ce kuma ya bar duniya, sai gari ya duhu, Madina ta yi duhu, aka ɗimauce mutane da dabbobi da aljanu duka aka ɗimauce. To sai suka dawo hayyacin, suka tabbatar da cewa manzo Allah fa ya bar duniya. To shine qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Wannan mutuwar ya riga ya yi ta, kuma su annabawa ana ba su zaɓin mutuwa ne. Duk kowanne annabi sai an ba shi zaɓi, za ka bar duniya ko kuma ka ci gaba a ƙara ma. Manzo Allah ya ce shi ya zaɓi ya haɗu da Allah, ya tafi ya haɗu da Allah maɗaukin sarki. Ka san masoyi yana so ya haɗu da masoyinsa. Shi yasa wani mutum ya zo ya samu manzo Allah yake ta ya ma'aikin Allah, almar'u ma'a man ahabba. Yace banza, ya ce ya ma'aikin Allah, tunani na shine kullum akan soyayyar da muke maka. Idan yau aka ce ka bar duniya, shikenan an raba mu da kai, a lahira ko matsayinka ba za mu kai ba, gidanka ma ba za mu iya zuwa mu ganka, saboda kana can an yi sama da kai aljanna kololuwa, ba za mu ganka ba. To sai ya ce albishirinka, almar'u ma'a man ahabba. Lalle mutum yana tare da wanda yake so har a lahira za a haɗa ka da wanda kake so. Sai mutum sahabbai suka ji daɗi da wannan maganar da albishirin da manzo Allah ya musu, sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan mutuwa da kuke guje mata, lalle za ta haɗu da ku. Summa turadduna ila alimul ghaibi wa shahada, sannan a mai da ku zuwa ga masanin gaibi, boyayyen al'amari, wa shahada da na fili, sai an mai da ku. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, sannan kuma ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa, shi Allah subhanahu wa ta'ala. A nan an tabbatar da cewa mutuwa gaskiya ce, ko da ba aya ba hadisi, ka tabbatar da cewa yau da kullum ta tabbatar da ana mutuwa, ko kafiri ya san mutuwa, saboda abu ne ba sai an kira ma aya ba ko hadisi, domin akwai adilla na qaliya wal aqaliya ko a cikin tauhidi da kuma sauran dalilai da za akwai adilla aqaliya, dalilan hankali da dalilan da aka ciro daga Qur'ani da Sunna. To wannan ita mutuwa ba ta buƙatar ma sai an baka dalilin naqaliya, hissiya da kuma wanda suke aqaliya din sun isa, domin naka ya mutu, babanka ko babanka ko ɗanka ko makocinka ko wani naka, kun gani kuma da ya mutu nan bai dawo ba. In an mutu ba a dawowa, an riga an tafi kenan. A duniya ake ribata aikin alkhairi, da zara an ce an zare za ka shi kenan, taka ta taki, alkiyama ka ta tsaya. Duk gudun da kake mutuwa da kinta da kake, sai ta zo ta ɗauke ka. Akwai wanda aka ce shi gudun mutuwa yake, hatta abin hawa baya hawa, saboda kai hau ya hatsari ya mutu. To ƙarshe da aka tashi, mota sai da ta bugo katangar gidansa, ta zo ta same shi a ɗakinsa, ta buge shi, ma'ana ka ɗauke shi ya mutu. Kaga wai shi ai guduwa ko dan kai ya mutu yake zama a gidansa, to ga mutuwar ta zo har gida ta ɗauke ka. Shine aina ma takunu yudrikumul maut din walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka kasance mutuwa sai ta da sai ko da kun kasance a ganuwa wacce take kololuwa, sai ta zo ta ɗauke ku. To a daidai nan sai aka tabbatar da cewa mutuwa gaskiya ce, kuma idan mutum ya mutu ajalinsa ne, ba wai dan Allah baya son shi ba. Da yawa bayan Allah, tun daga annabi sallallahu alaihi sauran annabawa sun bar duniya, da sahabbai sun bar duniya. Inda mutuwa aibi ce, to lalle da su ba su mutu. Sannan kuma wanda yake nuna maka cewa duk wanda zai mutu ba Ubangiji ba ne, ba Ubangiji ba ne. Sai da wannan Isa alaihi salam Yake cewa, yake gaya mutanen tunda sun ce shi Allah ne, wasu sun ce kuma dan Allah ne. To sai ya ce falan ma tawaffaita ni kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Kaga sai ya ce lokacin da Allah ka ɗauki raina, ya tabbata cewa ba Allah ba ne, zai mutu. To kai ne mai kula da su in ba na nan, ka ci gaba da kula da su. Isa ya tabbatar da cewa shi ba Allah ba ne tunda zai mutu. Duk wanda ya mutu ba Ubangiji ba ne. Domin Allah alhayyul qayyum ne, raye ne wanda yake tsayi, baya taba mutuwa, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi ko bacci ba ɗaukar sa shi Allah subhanahu wataala. To mutuwa tana nuna cewa kai bawan Allah ne, sannan kuma tana nuna cewa Allah shine alwahidul qahhar, ɗaya ɗaya wanda yake mai rinjaye akan dukkanin bayi. Lokacin da aka tashi alkiyama, bayan komai an ce kullu man alaiha fan, an ɗauke ran kowa, Allah zai ce limanil mulku yau? Lillahi wahidul qahhar. A yau kuma wa yake da mulki? Kowa yana kwance a zube, kowa ya mutu, ba wanda ya rabuwa. Allah ya zai ce mulki kuma a yau to wa yake da shi? Babu, ba wanda zai amsa ba. Allah zai ba kansa amsa, lillahi alwahidul qahhar. Mulki yana ga Allah. Me yana ga Allah wanda yake shi kadai mai rinjaye. Saboda haka duk wani wanda yake na duniya ya kare, ya bar duniya, hatta malakul maut shi ma bayan duk ya gama ɗauke rayuka bayi da sauran mala'iku, ya je ya ɗauki na mala'ika Jibrilu da Isra'il da Mika'il, duk ya ɗauki rayukan, sai a ce to ya rage saura kai, kai ma ɗauki ranka kanka da kanka. Zai ta kururuwa da ihu. Aka ce wannan ihun da yake da halittu suna nan, ko iya wannan ya iya ɗaura, ya iya sawa su mutu su bar duniya saboda tashin hankali da bala'i. To shi ma in ya zare ransa, to shikenan, shine Allah zai ce kuma Allah kaɗai ya rage, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk wanda yake cikin duniya zai kare, kullu shay'in halikun illa wajha. Duk abin da yake cikin duniya sai ya halaka, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. To shine kul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wa shahada. Wannan kuma aya tana ƙara tabbatar muku da cewa bayan mutuwa kuma akwai tashin alƙiyama. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Za a ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Ba wai ya mutuwa bace kawai, da an mutu shikenan shikenan, amma bayan ka mutu kuma to za a dawo, akwai raja'a, za a dawo da ku, a dawo da ranku, a yi busa bayan ta farko, a yi sake yin ta biyu, don a dawo da halittu don hisabi. Wannan tana tabbatar da akwai mutuwa, sannan kuma akwai tashin alkiyama da kuma hisabi. Shine fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'lamun. Sai Allah ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwarku ta duniya. Za mu shiga sura ta gaba insha Allah yanzu. Na? Ko akwai? Ok, akwai rabuwa ko? To, Allah ya ci gaba da cewa.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Allah ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, idza nudiya lis salati, idan aka yi kira zuwa ga yin sallah, min yawmil juma'a, na daga ranar juma'a. Shine kira na biyu. Akwai kasan kira na farko da na biyu ko? Musamman lokacin Sayyidina Umar da aka kara, kuma yadda za mu ji lokacin da mutane suka yawa, to sai ake yin kiran sallah guda biyu. A Hausa shine ake cewa kiran wanka ko? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, idza nudiya lis salati, idan aka yi kira zuwa ga yin sallah, aka kira domin yin sallah, Min yawmil juma'a, na daga ranar juma'a, fas'au ila zikrillah, ku gaggawa zuwa ambatan Allah. Ma'ana fas'au famdu kenan, ku tafi zuwa ambatan Allah, shine sallar juma'a. Da zikirillah ana nufin salatin juma'a, komai a bashi. Shi yasa aka ce a daidai wannan lokaci kasuwanci ya haramta. A lokacin da aka kiran sallah na juma'a, kira na biyu, wanda daga shi liman zai hau huɗu ba, to ana yin wannan kiran sallah ana farawa, kasuwanci haramun ne, a rufe, a rufe, kowa ya tafi. Shine fas'au ila zikrillah, ku yi gaggawa ku tafi zuwa ambatan Allah, shine sallar juma'a. Wazarul bay', ku bar kasuwanci. Zalikum khairul lakum, wannan shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kun sani. Fa idza qudiyatus salatu, Allah ya ce idan aka idar da sallah ita ta juma'a din, fantashiru fil ard, to ku watsu a cikin ƙasa, kowa ya kama gabansa. Wabtagu min fadlillah, ku nema daga cikin falala Allah, ma'ana ku nema arziki daga cikin falala Allah. Kowa daga sallar juma'a kuma an ba ku dama, kasuwanci zai iya dawowa. Wadhkurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, ku kwa samu rabauta. Wa idza ra'aw tijaratan, wannan ana magana akan lokacin da manzo Allah yake huɗu ba, to sai wasu ira suka dawo, wasu mahaya da wanda suka yi oda daga Sham sun dawo, an siyo abinci an shigo da shi garin Madina. Lokacin manzo Allah yana huɗu ba sallallahu alaihi wasallam, sai mutane suka ga an shigo, kawai sai suka dinga tururuwa fita. Manzo Allah yana huɗu ba, aka fice, bai rage ba sai mutum kamar 12, duk an zaizaye an tafi wajen abinci, za a je a tari wannan bakin da suka shigo da abinci. Shine wa izara au tijaratan, idan suka ga fatauci, ma'ana abin da yake kayan kasuwanci, aula hawani aula hawi, ko kuma abin da yake wasa mai shagaltarwa, in faddu ilaiha, sai su me tururuwa zuwa gare su. Waɗannan abubuwan duk sai su tafi su karkata, su tururuwa, su ta tafiya. Wa tarakuka qa'ima, sai su ƙyale ka a tsaye kana huɗu ba. Qul ma inda Allahi khairun, kace abin da yake wajen Allah shi fa alkhairi, min Allah, fiye da wancan wasa wargin kenan, wa min tijara, da kuma fiye da abin da yake kasuwancin shi ma, ai dai ya fi wannan alkhairi. Wannan a duniya ne kawai. Wallahu khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. A cikin wannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari akan cewa idan kuka ji kiran sallah na ranar juma'a, to saboda haka wanda suke ma'abota musulunci, musulmai kenan, an kira wa sallar juma'a saboda suna haɗuwa a masallaci a yi sallah ranar aljuma'a. Aljam'u shine haɗuwa. To ku taru a kowanne sati so ɗaya a tafi a manya-manyan masallatai na juma'a domin a yi sallar juma'a, domin a cikin ranar juma'a ake cika dukkanin halittu, domin ita ce rana ta shida daga cikin kwanaki wanda Allah maɗaukin sarki ya halicci sammai ɗin nan da ƙasa, ko fi sittati ayyamin da aka ce Allah ya halicci halittu a cikin tsawon kwana 6, to ita ce ta shida. Kaga an kammala cikar halitta kenan a kwana na shida, shine juma'a. To saboda haka sai aka ware ta, aka ce duk ranar juma'a idi ne na sati, za a je a yi sallar juma'a. Da abin da ake na kasuwanci da wata harka da wasa da waye duk a bashi. Fas'au ila zikrillah wa zarul bai. A cikin ta aka halicci annabi Adam, ita juma'a. A cikin ta aka shigar da shi aljanna, a cikin ta aka fitar da shi daga aljanna lokacin da ya ci wannan bishiya din. A cikin ta kuma ranar alkiyama za ta tsaya, a cikin ta za ta tashi alkiyama. Sannan a cikin ranar juma'a akwai wani lokaci da manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, bawa ba zai dace ba da wani sa'a, wani ɗan lokaci takaitacce, yana roƙon Allah alkhairin duniya da lahira face an bashi. Ko menene kake roƙo, akwai wani ɗan sa'a da aka takaitaccen lokaci. Malamai suka ci sirrin da shi ne bayan sallar la'asar har zuwa magariba, a daidai wannan lokacin sa'a take. In ka tsaya kana ta bauta da roƙon Allah subhanahu wataala, in Allah ya sa ka dace da wannan sa'a din, to za a gafarta ma zunubanka in gafara kake nema, in alkhairi kake nema na duniya ko lahira za a baka. Duk wannan mafalalar juma'a ce. A Wannan shine juma'a. Shi yasa hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo Allah ya ce mu ne mutane na ƙarshe wanda muka zo, akwai wanda suka gabaci mu ko kafin mu din, ai mu ne al'umma ta ƙarshe, amma duk da mun kasance na ƙarshe mu ne sabiquna yawmal qiyama, masu tserewa a ranar kiyama. Saboda wanda suke ma'abuta littafi Yahudu da Nasara sun zo kafin mu, kuma an nuna musu ita wannan rana, an farlanta musu ita, sai suka saba, sai Allah ya hana su alkhairinta. Saboda haka mu kuma mutane da muka zo, haka su ma Yahudawa da Nasara da aka haramta musu ita wannan juma'a din, sai al'umman maza Allah aka ba su juma'a. Yahudawa da Nasara aka batar da su daga dacewa da ita wannan ranar juma'a din, sai zamto su Yahudawa suna da ranar Asabar, Nasara kuma suna da ranar Lahadi, mu kuma muna da ranar juma'a. Saboda haka wannan shine datawar da Allah ya wa al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin wannan alkhairi. Akwai Lailatul Qadr wanda babu shi da ko, sannan akwai irin wannan azumi da za a ce azumin da za a kankare ma zunubin shekara guda, irin yawmu Arfa, azumin ranar Arfa faɗi za ka yi, za a kankare ma zunubin shekara guda, irin wacce take da wacce ta wuce, ko wacce kake ciki da wacce za ta shekara 2. Shine na kuma Tasu'a da Ashura shine na shekara guda. Duk wannan falaloli ne da ake ba al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga su ne suka zo a ƙarshe, to amma sun tserewa sauran al'umman da suka gabace su a falala da alkhairi, duba da mai sun dosa na haske da albarka da falala ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine cikamakin annabawa da kuma shugaban annabawa gaba ɗaya. Saboda haka al'ummar sa suka kowace al'umma daraja da falala. Aka ce ma hasattukum al-yahudu ala shay'in ma hasattukum alal me al as-sala ko al yawm al-jumu'a. Saboda haka kaga wannan shine abin da Yahuda suke wa al'umma hasada a kansa. Saboda haka su ce su sun zo a ƙarshe al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suna da irin wannan falaloli kala kala. To shine ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a fas'au ila zikrillahi wa zarul bay. Ana nufin ku nufaci yin wannan sallar juma'a din, duk wani aiki ku bashi, ku tafi ku yi gaggawa, ku tafi zuwa ga yin sallar juma'a. Wannan fas'au da aka yi magana bayan ana nufin a yi gaggawa fa ka tafi buzun buzun ko a ci kurkuɗe, ba shi ake nufi ba. Ana nufin ku yi gaggawa, ma'ana ku tafi famudu kenan, ku tafi a nutse cikin sallar juma'a. Ka ganka kana tafiya a miliyan ko za ka je sallar juma'a, saboda ai an ce fas'au, an yi amfani da fas'au, wanda Allah yana amfani da irin wannan kalma da a wajaje da yawa. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha, kaga sa'ata ko wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'min fa ulaika kana fa ulaika wane menene fa ulaika sa'ayuhum kana mashhura ko. To shine wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Sai zamto wannan sa'ai aiki kenan, tafiya din abin da zaka aikata. Hadisi ya tabbata, hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul iqama famshu ila salati wa alaykumus sakina wal waqar wala tasra'u. Manzon Allah yake cewa idan kuka ji ana tada iqama ta sallah, to ku tafi zuwa ga sallah, ana umarta ku da ku nutsu, ku tafi a hankali, kar ku yi gaggawa. Fa ma adraktum fa sallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka riska ku sallata, wanda ya tsere muku ku ciko. Kaga cikawa ake kenan, ciko sallah ake. Duk abin da ka samu za ka kaddara shi ne a matsayin sallah ka ta farko, sai ka ciko abin da ya tsere ma. An gane? Saboda haka kuskure ne wanda za ga ya fito daga gida a guje, wai yana so kar rasa harka a farko ta wuce shigo. Mutane da yawa ka wani ya shigo maka masallaci yana ta shi ya to a guje, wannan kuskure ne. Hadisi ya tabbata cewa wanda ya tuwo daga gida ya yi alola, yana sawo kafarsa waje haka ya fara sallah. Kana fitowa daga gida, in dai sallah ce ta fito da kai daga gidanka, to ka taho a nutsa a cikin sallah kake, ko baka samu raka ko ɗaya ba ka samu ladan jami'i. To mutane a kiyaye. Amma wani sai ya taho raka a farko ce fa, amma ga gan shi ya shigo a guje, wani tun a bakin masallaci zai yi ruku'in, sai an dago sai ya ƙara su.
Ko kaman yaƙi. Wannan kuskure ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ana umarta ku da ku nutsu in kun tafi sallah, ba gudu ba gaggawa, a tafi a nutse domin ka fara sallah. Abin nan kada ka kai madalla, ma'ana ka bi liman kowanne yanayi ka same shi. Idan liman ya gidan da sallarsa, sai ka ci ko abin da ka rasa. Kaga shi ma na an ce fas'au ko alaikum bis sakina wal waqar wala tasau, kada ku yi gaggawa. Sannan a wani hadisin ya zo kuma ya ce lokacin da muke sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji wata hayaniyar mutane a waje, kamar wajen masallaci haka. To lokacin da ya idar da sallah sai ya ce, me yake faruwa ne da muna sallah na ji hayaniya a waje? Sai aka ce, suka ce, ai mun yi gaggawa ne domin mu zo mu samu sallah tare da kai ya ma'aikin Allah, shi yasa ka ji muna ta hayaniya, haya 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 an to. Sai manzo Allah ya ce, kar ku aikata haka, kar ku sake haka, ku daina haka. Idza ataytumus sala famushu wa alaykumus sakina, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu. Kaga shi ita ma wannan wai sai ya ce, to abinda nake so da ku shine in za ku zo sallah ku yi tafiya normal, tafiya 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 hankali, ku nutsu. Ana umarta ku da ku nutsu a wannan lokaci, abinda kuka da suka ku sallata tare da liman, wanda ya tsere muku ku sai ku ci ku. Wata ruwaya ta zo, idza uqimatu sala fala ta'atu, fala ta'atuha, ma'ana fala ta'atuha tas'aun, walakin ituha tamshuna wa alaikumus sakina wal waqar, wama adraktum fasallu wama fatakum fatimu. A cikin wannan ruwaya yace idan aka ta da sallah, kar ku je mata kuna gaggawa kuna gudu, sai dai ku tafi a hankali, normal tafiya da nutsuwa. Abinda kuka da suka ku sallata, wanda ya tsere muku sai ku ciko. Kaga shi ma wannan idza nudiya lis salati min yawmil juma'a, idan aka kira wa sallar juma'a, ba ana nufin ka ruga ka ɗauki darduma kai ta gudu ba ko ka tafi masallaci, ba haka ake nufi. Ka tafi a nutse, fas'au ma'ana ku tafi a hankali. Hadisi ya tabbata, manzo Allah ya ce asri'u bil janaza, ku yi gaggawa wajen kai jana'iza. Kaga an yi magana da asri'u a nan ma ko kalma asri'u, ku yi gaggawa wajen, ba wai sa aka yi a burbura ba, a mata wanka burbur ko a hada ta likafani burbur, ba haka ake nufi ba. Ana so idan gawa ta mutu a yi ƙoƙari a binne ta, ba a san jinkiri. In dai an haɗu an mata wanka a nutse, an mata sallah a nutse, a tafi da ita a nutse. Wasu ma sai ga an ɗauko ga ana ta sassarfa ko a yi asali ubin janaza, suna ganin cewa a dinga gaggawa sassarfar ko ana ta gudu. Ba haka hadisi ne shi ne. Ana nufin kar a barta a ce sai nan da sati guda za a binne, ko sai gobe, ko sai jibi, ko tun safe ta mutu a ki binne ta sai yamma. To me buƙata wani? Ai ba a buƙata hakan dai ba wata larura ba. Shine ake nufin fa asri ubil janaza, ku gaggawa wajen kai jana'iza, ka a jinkirta wajen kai ta, domin ta kasance ta ƙwarai ce, alkhairi kuke gabatar da ita zuwa gare shi, ku sauri ku saka ta a ciki. In ta saba na haka ne kuma, to sharri ne kuke ɗauke da shi a wuyayen ku, sauri ku je ku sauke wannan nauyin banza. Shine abin da ake nufi asri ubil janaza. Fa in taku saliha fa khairun tuqaddimunaha ilai, wa in taku siyawa zalik fa sharrun tudaunahu arqabikum ko ala riqabikum. To shine abin da ake nufi. An gane ko? To kun ga wannan an yi magana fas'au ila zikrillah, ana nufin ku yi sauri, ku yi gaggawa, ba jinkiri, a je a tafi sallah. Ba wai sai an fara iqama ba ka ruga da gudu, kaga ba fas'au kenan. A je sallar juma'a tun a lokaci wanda yake isasshen lokaci. Shi yasa wani hadisin ya tabbata, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa idza jaa ahadukum al-juma'a falyaktasil. Idan ɗaya daga cikin ku zai je sallar juma'a to ya wanka, ya yi wankan juma'a normal, irin wanka irin na janaba ko niyya ce kawai za ta bambanta da niyyar wankan juma'a zan yi shi. To kaga an gaggawa ake, ai ba magana wanka, sai dai ka burbura kaya ko ka yi abin nan, ko ka wanke kafafuwa da fuska, ko ka yi alola ka nuka da gudu. Ina fasau ana? Kaga ba magana gaggawa, ba haka ake nufi. Wanda ya sake fito maka da cewa idan ɗaya daga cikin ku zai je sallar juma'a yayi wanka, kaga ba a buƙatar gaggawa kenan. Ana so ka fara a nutse, a isasshen lokaci, ka yi wanka a nutse, ka yi alola, ka sa kaya mafiya kyau, ka shafa turare ka dai. Shine fas'au ila zikrillah. Ghusl yawmil juma'a wajibun ala kulli muhtalimi. Wankan sallar juma'a wajibi ne akan kowane baligi.
Wannan an so, sunna ce wajibi ka yi wankan juma'a duk juma'a, ka yi na wanda yake mara soso da sabulu. In za ka yi na soso da sabulu, in kai wannan sai ka yi wancan. Ya kamata inda za ka yi wanka, ya kamata ka yi na juma'a tukuna. Su Malikiya suka ce an so a haɗa shi da rauha ɗin ko sai za a tafi sallar juma'a za a yi shi, ba za ka yi shi tun safe ba. Suka ce in ka yi shi tun safe, za ka je sallar juma'a sai ka maimaita, su a Malikiya. Amma sauran mazhabobi kuma za ka iya wankan juma'a ko da da safe, in wani uzuri ne za ka yi wanka ka fita, kaga sai ka yi shi da safe. Wataƙila ai ba za ka dawo gida ba, ba za a haramta ma wankan juma'a. Za ka iya yi da safen sai ka fita, in sallar juma'a ta riske ka sai ka yi sallah. Amma son samu in dai kana gida, an so sai za ka tafi sallar juma'a sai ka yi shi, da ka yi shi kuma sai a tafi sallar juma'a. Shine yake dan fara da sallar juma'a ɗin kenan. Kaga hukuncin juma'a, dan juma'a ka yi shi kuma ka tafi ta. An gane ko? Man iktasala yawmal juma'a ghusl al janaba summa raha fi sa'ati al ula fa ka'annama qaraba badana. To kaga wannan shi ma za a fito maka da fas'au ila zikrillah. Me ake nufi da fas'au ila zikrillah? Ku gaggawa zuwa ga sallar juma'a. Aka ce wanda ya wanka na ranar juma'a irin wankan janaba, sai ya tafi a lokaci na farko, a farko farkon lokaci, to za a bashi ladan kamar ya yanka taguwa ne, ya yi sadakarta, badana ko buduna da ana faɗa. Fa ka annama qaraba badana. Wa man raha fi sa'ati thaniya fa ka annama qaraba baqaratan. Wanda ya tafi a lokaci na biyu kamar ya ba da sadakar saniya ne. Wa man raha fi sa'ati salisa fa ka annama qaraba kafshan aqrana. Wanda ya je a lokaci na uku kamar ya ba da sadakar rago ne mai ƙaho. Ka san rago mai ƙaho ya fi tsada, ya fi daraja. Wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda ya je a lokaci na huɗu shi kuma fa ka annama qaraba da jadatan bai da jadatan. Wanda ya je a lokaci na huɗu kamar wanda ya ba da sadakar kaza ne, ya sadaka da ita. Wa man raha fi sa'ati al-khamisa fa ka'annama qarraba baybatan. Wanda ya je a lokaci na biyar kamar wanda ya ba da sadaka kwai ne. Kaga zuwan ka da wuri zuwan ladanka ko cikakken ladanka. Wanda ya je a lokacin farko taguwa, na biyu saniya, na uku rago mai kawo, na huɗu shine kaza, na biyar kuma shine kaman ka ba da sadakar ne wannan kwai din. To sai aka ce fa iza kharaja al-imamu hadarat al-mala'ikatu yastami'una dhikr. Idan liman ya fito lokacin da zai shiga masallaci, to za su nade wannan attendance din da suke mala'iku da an rufe wancan bonus din ba, tunda liman ya riga ya zo an rufe takardu, an rufe, sai su nade takardu, sai su zo su ma sai su saurari hudubar da liman zai yi. In dai ka zo sai dai sallar juma'a kawai za ka samu, ba wancan falala, ba wancan falala. Shine iza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah. Ku yi gaggawa ku je sallar juma'a da wuri. Duba da wannan hadisi, shine ka je a lokaci na farko inda dama ba wani uzuri. In ba a je a na farko ba, a je na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar. Lokacin wannan falala yana karewa ne in liman ya zo, yana zuwa an rufe waccan falala, sai dai sallar juma'a, kula dan sallar juma'a. An gane? To sannan wani hadisi yake ce maka man iktasala yawmal juma'a wa massa min tibi ahlihi in kana indahu wa labisa min ahsani thiyabihi thumma kharaja hatta ya'ti al masjid fayarka'u in badalahu wa lam yu'zi ahadan thumma ansata idza kharaja imamihi, idza kharaja imamuhu. Sai aka ce wala bisa a hatta yusalli kanat kafaratun lima bainaha wa bainal juma'ati al-ukhra. Bucin wannan hadisi aka ce wanda ya wanka, da ya wankan juma'a, sai je shafa turare na daga cikin ahalinsa, irin turaren da yake da shi a gida ya ɗauka ya shafa, inda yana da shi ɗin kenan, kuma ya sanya kaya wanda suke daga cikin kaya mafi kyau nasa, mafiya kyawun kayansa ake so ya sa. Suma kharaja hatta ya ce masjid, sai ya fita ya tafi sai da ya je masallaci. Fa raka'u in badalahu, sai ya je nafila in hakan ya bayyana, ma'ana yana buƙata hakan, in ya je sallah sai ya ta nafila, ya ta nafila, ko biyu ko huɗu ko takwas ko haka dai. Wala yu'za ahadan, bai cutar da kowa ba lokacin da zai je sallar juma'a din. Summa ansata, sannan sai ya zo ya saurara ya shiru. Idza kharaja Imamu ko imamihi, idan limamin su ya fita, ya fito kai lokacin da zai fara huɗuba, hatta yusalli, har aka yi sallah tare da shi, to zai zamto an kafara ne tsakanin wannan juma'a da waccan da ta wuce, inda ya bi wannan ka'idojin. Kaga shi ma wannan yana sake fito maka da ita sallar juma'a din kenan ko idza nudiya lis salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillah wa zarul bay. Wannan idza nudiya lis salati min yawmil juma'a, malamai suka ce ana nufin nida'u sani kenan, kira na biyu wanda na farko wanda ake aikatawa a lokacin manzo Allah, a zamanin manzo Allah, a gaban sa kira ɗaya ake yi. To sai ya fito, in ya fito kenan ya zauna akan mimbari, to sai a yi kiran sallah, daga nan sai ya tashi sai ya huɗu ba. To a wannan lokaci shi ake nufi idza nudiya lis salati min yawm. Amma kira na biyu, a kiran farko kai da ake yi a lokacin Sayyidina Umar Amirul Mu'minin, a Sayyidina Usman kai nake son ce ko a lokacin Sayyidina Usman shine ake kira na biyu. Ya kasance saboda yawaitan mutane ne, in an yi kiran sallah a nan cikin masallaci da ba su a wannan lokaci, na waje duk ba za su ji ba, kuma mutane akwai sahu can nesa. To sai aka umarta in liman wannan ladan ya yi kira a nan, sai ya fita waje da ya dab da inda mutanen suke, sai ya musu kiran sallah. Shine hikimar da ta sa ake yin kiran sallah guda biyu, kuma a daidai lokaci ɗaya ake yin sa. Ba wai za a yi shi ƙarfe 11 ba misali ko 12, sannan sai ɗaya ta yi in za a fara huɗu ba a yi ba, haka ake. A lokacin za a yi shi, a yi wani a cikin masallaci, sannan a fita a sake yi inda mutane suke. Yanzu ba buƙata tunda akwai loudspeaker ko in aka yi ɗayan nan zai isa ko ina, ɗaya ya wadatar, kamar yadda ake a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hikimar da ta sa yake yi shine ake guda biyu saboda yawaitan mutanen, to sai ake yi guda biyu. To ana nufin kira na biyu idan iza nudiya lis-salat, banda wancan na farko. A wannan na biyun wanda liman ya fito zai fara huɗuba ana yin sa, sai aka ce wazarul bai, kuma kasuwanci ya haramta kowane iri ne a wannan lokaci. Fas'au ila zikrillah, ku tafi zuwa ga ambatan Allah, shine yin sallar juma'a din. A bar duk wani kasuwanci, in ma ka ci gaba haramun ne wannan, ya haramta wannan kasuwanci a daidai wannan lokaci. Zalikum khairul lakum, wannan shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kun san haka. Amma ku bar wannan kasuwancin, ku fuskanci zikirin Allah, ku je ku tafi sallar juma'a, shi yafi alkhairi a gare ku da abin da za ku nema ku samu na duniya. Wannan a duniya ne, amma wancan lahira ce. Ku bar wannan ku je ku nemi lahira. Fa iza qudiyatus salatu, Allah ya ce idan aka idar da sallah, sallar juma'a, fantashiru fil ardi, watsu a cikin ƙasa, kowa ya watsi a dare. Wabtagu min fadlillah, ku nema daga cikin falala Allah na arzikinsa kenan, na daga abin da na yake na kasuwanci da neman kuɗi da sauran abubuwa, kowa ya tafi. A nan an baka dama duk inda zaka je ka ci, ko kasuwanci ne, ko neman kuɗi ne, ko aiki ne, ko tafiya ce, duk za a yi. Shine fa iza qudiyatu salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Fa iza qudiyatu salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Daga can kuma sai aka ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ko ambaci Allah da yawa, ko ma'ana ko kwa samu rabauta a halin wannan siye da siyar taku, siye da siyarwar naku, da kuma bayarwa da karɓa. Ku ambaci Allah ambato mai yawa, kada duniya ta shagaltar da ku fa. Wazkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah da yawa. Kar kasuwanci ya sa ka daina karatun Qur'ani, kar kasuwanci ya sa ka daina salatin Annabi, kar kasuwanci ya sa ka daina istighfari, kar kasuwanci ya sa ka daina zikirin Allah. Shine wazkurullaha kaseeran fi hali bai'ikum din wa shara'ikum. Ku dinga ambata Allah duk da halin da kuke na siye da sayarwa da kasuwanci, kai ya shagaltar da ku daga neman lahirar ku. Kan wanda ya sa ku daina ambatan Allah da kuma lura da addini, wannan sai ya zama to asara a gare ku kenan. Abinda wannan abinda za ku yi na lahira ai shi zai amfane ku a lahira. Domin hadisi ya tabbata, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya shiga kasuwa, kasuwa ce ko shago ne ko wajen sana'a ne, in dai kai wannan addu'a din, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Ko? To idan kai wannan addu'a din, za a rubuta maka kyakkyawa so dubu, dubu so dubu, miliyan 1 kin. Za a kankare maka munanan ayyuka miliyan 1. Zikirin shiga kasuwa kenan ko? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Da wanda ake karasawa ko? Ana iya karasawa. Duk kun karanta a ya ake karasa shi a Hisnul Muslim. Eh? Na. Eh. Yau yau mitu ko? Wa huwa hayyun la yamutu ko? Biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine yanda zaka karasa. To shine cikakken zikirin. Za a rubuta ma lada miliyan 1. A kanka ne ma zunubi miliyan 1. Kuma hadisi ne hasan wannan. To ka riƙe wannan zikirin. Sahabbai radiyallahu ta'ala anhu sun kasance da suka ji wannan maganar, ko ba zai mutum ba bai da shago a kasuwa, ko ba siya zai ba, ko ba sayarwa zai ba, sai ga ya hau abin hawansa ya je kasuwa ya yi zikirin ya dawo don ya samu wannan falala. Haka kawai saboda samu wannan miliyan 1 ko na lada. Amma wani kullum sai dai ya shiga kawai, wani da hayaniya ma zai shiga kasuwa, ko wani da ashar zai shiga, wani da zagi zai shiga. Ga zikiri mai falala, kai ɗan kasuwa, shagon ka ne a unguwa, za ka shiga yi wannan zikirin, za ka samu lada. Duk wani kasuwanci ka yi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine wannan zikirin da ake za a rubuta ma akan karima zunubai. To shine aka ce fas'au ila zikrillahi wa zarul bay zalikum khairul lakum in kuntum fa idza qudiyat salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Sai a neman falala Allah. Wa zikrullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah da yawa ko ku samu rabauta. Aya ta ƙarshe, waɗan idan suka kasuwanci lokacin da, kamar yadda na faɗa, ana zargin mutanen da suka juya lokacin da manzo Allah yake huɗuba ne ta ranar Juma'a. To sai ga wanda suke 'yan kasuwa sun dawo daga Madina, sun shigo garin Madina daga Sham. To sai wasu daga ciki suka ce, to bari mu je mu tare su mana, irin su a Dihiya ko Dihiyatu bin Khalifa da kuma shi Ibn Hayyan. To sai suka tare su, suka bar huɗubar da manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam, suka bar shi a tsaye, aka dinga sulalewa. Zara au tijaratan, idan suka ga kasuwanci ko 'yan fatauci sun dawo, aw lahawan, ko kuma abin da yake wasa mai shagaltarwa, in faddu ilaiha, sai su me si ma'ana su ta tururuwa zuwa gare su wannan kayan kasuwancin da aka shigo da su. Wata kuka ka'ima, sai suka baka kana tsaye kana huɗuba. To shi yasa aka ce wata rakuka ka'ima qul ma inda Allah khairun, ka ce abin da yake wajen Allah shi fi alkhairi min al-lahaw, fiye da wancan lahaw, wasan da warki, wa min tijara, da kuma abin da yake kasuwanci din. Wallahu khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. Wannan yake nuna maka duk abin da zaka yi shi in zai shagaltar da kai game da addininka, to ka bar shi daga baya. Wannan kuma yana ɗaukar kowace sallah, ba iya sallar juma'a ba. An yi magana akan sallar juma'a saboda girmanta da muhimmanci ta addini. Ko sallar azhar ce ta yau da kullum, la'asar ce, magariba ce, idza nudiya lis-sala, in aka kirawo sallah azhar, to rufe shago, daina kasuwanci, rufe a tafi sallah. Daga nan kasuwanci ya haramta fa. Kowace sallah, ba wai sallar juma'a kaɗai ba. Ya kamata a gane, idza nudiya lis-salati, in aka kirawo sallah, ana kira Allahu akbar, Allahu akbar, ana nufin hayya ala salah, ku taho zuwa yin sallah, hayya ala falah, ku taho zuwa samun rabauta. Kai baka san rabauta sai duniya, to ci gaba da neman duniya. Ana raba rabauta kai ba. To shine in aka kira kowace sallah, a bar kasuwanci a tafi neman lahira, a je a yi sallah. Zalikum khairul lakum in, ma'ana zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yake wajen Allah na lada da alkhairi da falala, shi yafi alkhairi fiye da wannan wasa din da duk abin da zai shagaltar da kai. Wannan lahau, duk wani yashashen abu, ko da kallo ne mutum yake, ko danna waya ne, ko wata hira kuke yi, ko waye kuke yi, Inda zai shagaltar da kai, ana ta kiran sallar juma'a, ga can ana kiran sallar juma'a, ka ki tashi, to kai asara. Wa min tijara, da ma kai kasuwanci ma kiran sallar juma'a ya fi alkhairi, bar wannan kasuwancin je ka. Wallahu khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta taƙaice, suratul juma'a. Lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu shiga sabuwar sura insha Allah. Abinda na faɗa, suratul safi kenan. Abinda na faɗa na daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne, ka yaye musu. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci da sauran abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahim. Azumi da salloli da addu'o'i da ibadu da muka gabatar da wanda muke gabatarwa da wanda za mu yi a nan gaba, Allah karɓa mana, Allah karɓa mana, Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wata har abada a cikin wannan wata mai albarka. Mu kan mu kenan da iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkanin al'ummar musulmai. Allah ka samu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zuwa samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.